ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu muna cikin tafsirin Suratu Ibrahim, kuma muna kan kissar Annabi Ibrahim. Mun ji takaitaccen tarihi game da ginin Ka'aba da bayanin cewa Annabi Ibrahim shi Allah ya ba mu labarin ya gina Ka'aba, amma maganar da ake yi na cewa mala'iku ne suka fara gina ta, ko Annabi Adam ko ɗan shi Annabi Shith, duk wannan ambatan shi bai zo a cikin Alkur'ani ba, duk da a wasu hadisai ne da waɗannan hadisai sun tabbata sun inganta da shi kenan, amma dai a cikin hadisai ingantattu bayyanannu da ayoyin Ƙur'ani duk sun nuna Annabi Ibrahim shine farkon wanda ya fara gina Ka'aba. Mun ji yadda ya kawo iyalan shi Hajaru da ɗanta Annabi Ismail, har abin da ya faru har lokacin da aka umarce shi da ya gina Ka'aba, ɗansa Annabi Ismail ya riƙa mashi suka gina Ka'aba. To ga farkon zuwan shi a Makka, Allah maɗauki sarki yana cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Rabbana, ya Ubangiji mu, inni askantu min zurriyati, ni na zaunar da iyalina wasu daga cikin iyalina, na zaunar da wasu daga cikin iyalina biwadin ghairi dhi zar'in, a wani rafi wanda ba ma'abuci shuka ba ne, inda baitikal Muharram, a wajen ɗakinka mai alfarma. Rabbana, ya Ubangijinmu, liyuqimus salata, domin su tsaye da sallah, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan mutane suna ɗauke shauki zuwa ga wannan ɗaki, warzuqhum minas samarat, kuma ma'abuta wannan gari ka azurta su daga ‘ya'yan itace, la'allahum yashkurun, domin su gode ma Allah. To wannan aya ita ce ta fara bayanin farkon zuwan Annabi Ibrahim Makka. Tun Makka ba kowa, wuri ne kuma wanda yake sahara, suna da ƙarancin ruwan sama. Don haka ya ce, ya Ubangiji na, na zaunar da iyalaina ko wasu daga cikin zuriyata a cikin rafin da ba na shuka ba ne, saboda iyalan Annabi Ibrahim ba Hajaru wace kaɗai matar shi ba, kuma Annabi Ismail shi kaɗai ne ɗan shi ba. To wannan yasa Ya ce ya Allah, na zaunar da wani sashe na iyalaina, domin wani sashe na iyalan suna ƙasar Sham, matarsa Saratu da kuma Ishaq duk suna ƙasar Sham. Da haka wannan matar ita kaɗai ya taho da ita da ɗanta. Da haka nan ya ce ya Ubangiji, na zaunar da wasu daga cikin iyalina a rafin da ba na shuka ba ne, saboda wannan yanki akwai ƙarancin ruwan sama. Sannan ya yi addu'a ya roƙi Ubangiji, ya kuma nuna ya zaunar da su ne a wannan wuri da umarnin Allah domin su tsaye da sallah, wanda wannan yana ɗaya daga cikin babban makasudin magidanci ya zama yana kulawa da sallar iyalin shi. Bayan wannan aya, Allah maɗauki sarki ya ce wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Ka umarci iyalanka da sallah. So magidanci dole ne ya kula da sallar iyalin shi. Gashi nan Annabi Ibrahim yana cewa li yuqimus salata, domin su tsaye da sallah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilai. Ya Allah, ka sanya zukatan mutane suna ɗaukin shauki zuwa ga wannan wuri, wannan gari, wannan ɗaki naka. Shi yasa kuke ganin duk yadda mutum ya je Makka, kullun shekara ta zagayo sai yayi kuma shauƙin son ya ƙara komawa. Wuri ne wanda ba a gajiya da zuwan shi. To sanadiyar haka wannan addu'a ce da Annabi Ibrahim ya yi, ya ce ma Allah, Allah ya sa zukatan mutane suna shauƙin ɗauki zuwa ga Makka. Naka mumini bai koshi da zuwa Makka, saboda wannan addu'a Allah ya karɓe ta. Warzuquhum min ath-thamarat, kuma ya Allah ka azurta su daga 'ya'yan itace. Makka, in ka je Makka ko kika je Makka, sai mutum ya yi tsammanin kamar duk ɗan Makka yana da lambu saboda yawan 'ya'yan itace, waɗanda ka sani da wanda baka sani ba, waɗanda ka taɓa gani da waɗanda baka taɓa gani ba, kuma ka gansu kamar yanzu aka tsunko su daga cikin lambu. To wannan addu'a ce da Annabi Ibrahim ya yi ma mutanen Makka, la'allahum yashkurun, domin su gode maka ya Allah. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram. Zalika annahu ata bihajar ummi Isma'il wa ibnuha Isma'il alayhi salatu wassalam. Saboda kamar yadda muka ji a baya cewa Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya taso daga ƙasar Sham da matarsa ta biyu da ɗanta Annabi Ismail, ya zo da su a garin Makka lokacin da babu kowa. To ya bi wannan umarni ya zo da su. Wa huwa fi rida, a lokacin Annabi Ismail yana shan nono, min Sham, daga ƙasar Sham, hatta wada'ahuma fi Makka, har ya zo ya aje su a Makka, wanda lokacin ko sare garin ba a yi ba. Wahiya idzaka laysa fiha sakanun wala da'i, babu gida a wurin, ba kowa, wala mujibun. Falamma wada'ahuma da'a rabbahu bihadha ad-du'a. To da ya dora ya aje iyalin shi a cikin daji, a cikin hako, a cikin rafi inda ba kowa, dan bin umarnin Allah. To da ya haka, qala mutadarri'an mutawakkilan ala rabbi, sai addu'a yana mai kankan da kai, yana mai dogara ga ubangijinsa. Rabbana inni askantu min zurriyati, ya ce ya Allah, ni na zaunar da wani sashe na iyalaina, ai la kulla zurriyati, ba dukkan iyalan nawa ba, la'anna Ishaqa fi Sham, domin dan shi Ishaqa yana Sham, wa baqi banihi kadhalik, sauran ƴaƴan shi kuma duk suna ƙasar Sham. Wannan kawai ya zo da shi da mahaifiyar shi. Wa inna ma askana fi Makka Isma'ila wa dhurriyyatahu, ya kawo Isma'ila da mahaifiyarsa ne ya aje su.
Fa qawluhu biwadin ghairi dhi zar'in, ce wanda yayi a rafi wanda ba ma'abuci shuka ba, ai li'anna arda Makka lam yakun fiha ma'un, saboda Makka ba ta da ruwa, sahara ce. To don haka ya ce na aje su wurin da babu shuka, wato wurin da ba a shuka a cikin shi. Rabbana liyuqimus salata, ai ij'alhum muwahhidina muqimina lis-salati. Ya Allah ka sa su su zama mahautsai da sallah, dan shine burin kowane magidanci, ya zama matarsa ko matansa, ɗiyansa gaba ɗayansu suna kulawa da tsaye da sallah. To da ka yi roƙi Allah ya ce ya Allah ka sanya iyalaina masu kaɗaita ka da bauta, masu kuma tsaye da sallah. Lana iqamata salati min akhassi wa afdalil ibadati ad-dunawiyya ad-diniyya, domin sallah ita ce babban aikin addini, babu sama da sallah cikin musulunci. To da haka ya fara da ita. Faman aqamaha kana muqiman lidinihi, wanda ko ya tsara sallah to zai tsara addininsa gaba ɗaya. To da haka ya roƙa musu Allah, Allah ya sa su masu tsara sallah. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ya Allah ka sanya zukatan mutane suna ɗaukin shauki zuwa Makka. Ai tuhibbuhum wa tuhibbu al-mawdi' alladhi hum sakinuna fihi, wannan wuri da na aje iyalina, Allah ka sanya zukatan mutane suna ɗaukin shauki zuwa ga wurin. Fa ajaba Allahu du'aahu, Allah kuma ya karɓi addu'arsa. Fa akhraja min dhurriyyati Isma'il, fa akhraja min dhurriyyati Isma'il Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi Allah ya fitar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga zuriyar Annabi Isma'il, wanda ke dan dan Annabi Ibrahim ne. Hatta da'a zurriyatahu ila ad-din al-islami, har ya zo yana kiran zuriyatai zuwa ga addinin musulunci, wa ila millati abihim Ibrahim, zuwa kuma ga addinin babansu Annabi Ibrahim. Fastajabu lahu, suka karɓa mashi, wasaru muqimis salata, suka kasance masu tsaye da sallah. To kun ji wannan addu'a da Annabi Ibrahim yayi, Allah ya karɓe ta. Ga dan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin zuriyar shi, ko manzon Allah ya ci gaba da da'awa da kira zuwa ga Allah. Zuriyar Annabi Isma'il sun karɓa, zuriyar Annabi Ibrahim sun karɓa. Waftar da Allahu hajja hadal bai. To bayan an gina ɗakin Ka'aba kamar da muka ji a baya, sai Allah ya farlanta aikin hajji da cewar Allah wa'azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amik. Allah ya umarci Annabi Ibrahim yayi shela ga ɗaki an gina ma Allah, mutane su zo su yi aikin hajji. Daga nan Allah ya ce ya farlanta aikin hajji, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilaihi sabila. Allah ya farlanta aikin hajji ga wanda ya samu iko. Alladhi askana bihi zurriyyat Ibrahim, wanda wannan wuri da aka mai da shi wajen aikin hajji shine fa Annabi Ibrahim ya zaunar da zuriyar shi a cikin shi. Waja'ala fihi sirran ajiban jaziban lil qulubi fahiya tahujjuhu. Sai Allah ya sanya zukatan mutane suna son zuwa wurin domin yin aikin hajji. Wala taqdi minhu wataran ala dawam, mutane ba su gajiya da zuwa Makka. Kullama akthara al-abd at-taraddud ilay izdada shauqahu wa azuma wala'uhu wa tawaqquhu. Duk lokacin da mutum ya je Makka ya ƙara zuwa, ya ƙara zuwa, to son zuwan zai ta ƙaruwa gare shi. Ba wuri ba ne wanda za a ce an gaji da zuwan shi. Kana zuwa son zuwan wurin na ƙaruwa a cikin zuciyarka. Wa hadha sirru idafatihi ta'ala ila nafsihi al-muqaddasa. Dan haka wannan shine sirrin da yasa Allah madaukakin sarki Ya jingina ɗakin Ka'aba zuwa gare shi. Warzuquhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Ka kuma azurta su daga 'ya'yan itace domin su gode maka. Fa ajaba Allahu du'a'ahu, kuma Allah ya karɓa addu'ar Annabi Ibrahim. Fasara yujba ilayhi thamaratu kulli shay. Sai garin Makka ya zama garin da ake kaima 'ya'yan itace daban-daban. Fa innaka tara Makkatal musharrafa kullu waqtin, domin kai kana gani a garin Makka kowane lokaci, wasimaru fiha mutawaffira, ‘ya'yan itace ga sunan daban-daban. Kaga an kawo misali a ce mangoro, sai a ce wannan daga Najeriya, a kawo mangoro a ce wannan daga Ingila, a kawo mangoro a ce wannan daga Tunisia, a kawo mangoro. Za a ga 'ya'yan itace daban-daban, ayaba, gwaiba da sauran 'ya'yan itace daban-daban na ƙasashe daban-daban, saboda ci gaba da hanyoyin jirgin sama da Allah ya hore, koyaushe ana kema Makka 'ya'yan itacen kowace ƙasa. To haka abin yake jiya, haka kuma yake a yau, haka kuma zai ɗore har koyaushe. Wal arzaku tatawala ilaiha min kulli janib. Sannan arziki yana zuwa Makka ta kowane ɓangare. Ku je da mutum miliyan 3 za su yi aikin hajji, amma ba wanda zai ce ya rasa abin da zai ci ko abin da zai sha. Komi akwai a Makka a yalwace. To sannan Annabi Ibrahima ya ci gaba da yin addu'a yana cewa:
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Kai ka san abin da muke ɓoyewa, ka kuma san abin da muke bayyanawa. Wama yakhfa min Allah wama yakhfa 'ala Allah min shay. Ba abin da yake ɓoyuwa ga Allah fil ardi wala fis sama, a cikin ƙasa ko a sama. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah allazi wahaba li ala al-kibri Isma'ila wa Ishaq, wanda ya bani kyautar Annabi Isma'il da Annabi Ishaq akan tsufana. Domin Annabi Ibrahim bai haihu ba sai bayan ya tsufa, kamar da ake faɗa in ya tabbata sai da ya kai shekara 120. Ɗan shekara 120 a ce kuma ya haihu, to wannan iko ne na Allah. Don haka ya gode ma Allah, ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bani Ismaila da Ishaqa akan tsufana. Inna rabbi la sami'u du'a. Hakika Ubangiji na mai jin addu'a ne, mai karɓa addu'a ne. Rabbi, ya Ubangiji ni, ya Ubangiji na, ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Ya Allah, ka sanya ni mai tsaye da sallah da kuma zuriyata. Haka ake buƙata. Ki makanki addu'a Allah ya shirye ki, ki ma zuriyarki, ƴaƴanki addu'a Allah ya shirye su. Mai gida kuma ya addu'a ga kanshi, ya yi addu'a ga zuriya tai. Da mun ga Annabi Ibrahim ga abin da ya ce, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Ya Allah, ka sa ni mai tsaye da sallah da kuma zuriyata mu kasance muna tsaye da sallah, domin sallah ita ce babbar ibada kamar yadda muka ji. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Ubangiji ka karɓa mana addu'ata. Rabbi ighfirli wa liwalidayya, ya Allah ka kuma gafarta mani, ka gafarta wa mahaifana. Nan ya ce mahaifana kafin ya san cewa baban shi maƙiyin Allah ne, zai mutu yana kafiri. Dan da bai san haka ba, ya tafatar baban shi musulunta, amma daga baya sai Allah ya gaya mai cewa baban shi ba zai musulunta ba, baban shi kafiri ne. To da haka a wata ayar Allah ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adahu iyyah. Istighfarin da Annabi Ibrahim ya ma mahaifinsa alƙawari ne ya masa na cewa la astaghfiranna lak, zan nema maka gafara. To yayi wannan alƙawari sai ya cika shi. Shine nan wurin ya ce rabbana ighfirli wa liwalidayya, ya Allah ka gafarta mani ka kuma gafarta ma mahaifana. To mahaifin shi daga baya Allah ya gaya mai cewa kafiri ne, zai kuma mutu yana kafiri. Da haka da ya gano mahaifinsa maƙiyin Allah ne, sai ya barranta daga mahaifin shi. Walil mu'minina, kuma Allah gafartawa mu'minai yawma yaqumul hisab, ranar da hisabi zai tsaya, radda Allah zai hisabi tsakanin mutane. To ya Allah ka gafarta mani, ka gafarta wa mahaifana kafin ya san cewa ba za su musulunta ba, ya kuma ka gafarta wa muminai ranar da hisabi zai tsaya. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, kada ka taba tsammanin Allah maraukani ne daga abin da azzalumai suke yi. Innama yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar, Allah yana masu jinkiri ne har zuwa wani yini wanda zukata ko idanu suke kakkafewa suna kallon sama. Saboda tsoro da tashin hankali. Muti'ina muqni'i ru'usihim, suna masu gaggawa na karɓa kira zuwa matattarar tashin alkiyama. Zuka kawunansu kuma suna sama saboda an ɗaura hannuwansu zuwa ga wuyayensu, zuwa ga wuyansu, da aka su daga kansu haka a sama. La yartaddu ilaihim tarfuhum, ba su iya runtsawa, idanu sun fito tulu-tulu suna sama suna kallo me zai faru saboda tsabar tsoro. Wa afidatuhum hawa, zukatansu kuma suna cike da tsoro, babu wani abu a cikinsu sai tsoro da firgita da tashin hankali. Annabi Ibrahim ya ci gaba da addu'a kamar yadda muka ji, ya ce rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, ai anta a'lamu bina minna, anta a'lamu bina minna. Allah kafi mu sanin kanmu. Fa nas'aluka min tadbirika wa tarbiyatika lana, to muna roƙonka ya Ubangijinmu, domin kai ne kake tafe da al'amarinmu, kai ne mai tarbiyyar mu, an tuyassira lana min al'umuri allati na'lamuha. Allah ka hore mana, ka sauƙaƙe muna al'amuran da muka sani da wanda ba mu sani ba, wallati la na'lamuha, da al'amuran da ba mu sani ba, ma huwa muqtada ilmika wa rahmatika, abin da kai ka sani, kai ka san bukatunmu na zahiri da na baɗini. Wa ma yakhfa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama, ba abin da yake boyuwa ga Allah sama da ƙasa, Allah ya san komi. Wa min zalika hadha ad-du'a alladhi lam yaqsiduhu bihi al-khalil illa al-khaira. Daga cikin abin da Allah ya sani, wannan addu'a ta Annabi Ibrahim, Allah ya san zai yi ta. Wa kasarci shukuri lillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi Wa haba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq, kuma godiya ta tabbata ga Allah wanda ya bani kyautar Isma'ila da Ishaqa akan tsufana. Na tsufa, na manyanta, amma duk da haka da yake Allah sarkin baiwa ne, Allah sarkin kyauta ne, ya yi mani kyautar wa'annan ‘ya'ya. Falidhalika min akbarin ni'am, fadhalika min akbarin ni'am, wannan ko yana ɗaya daga cikin manya-manyan ni'imomi. Wa kaunuhu alal kibari fi hali al-iyas min al-auladi ni'matun ukhra, domin ya manyanta, ya tsufa, ya girma, bai taɓa haihuwa ba, amma tare da haka Allah ya bashi haihuwa tare da tsohon shi, wanda wannan ni'ima ce babba. Wa kaunuhum abna'u salihina ajallu wa afdal, bugu da ƙari kuma ɗiyan Allah sai ya sanya su salihan bayi ne, su ma annabawa ne. Wannan ma wata falala ce, wata baiwa ce babba. Inna rabbi la sami'u du'a, lalle Ubangiji na mai jin addu'a ne. Ai la qaribul ijabati, mai ijaba ne, mai karɓar addu'a ne, mimman da'ahu, ga duk wanda ya roƙe shi. Wa qad da'awtuhu falan yukhayyib raja'i, gashi ni na roƙe shi amma bai tabar da ni ba, ya karɓa mani. Thumma da'a li nafsihi wa li dhurriyyatihi, sannan Annabi Ibrahim ya ma kansa addu'a, ya ma kuma zuriyar shi addu'a, wanda wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ga uwaye. In kike makanki addu'a, ki maɗiyanki da zuriyarki da bayanki addu'a, sannan sauran musulmi. Mutum ya fara da kanshi, sannan jinin shi, sannan sauran muminai. Da haka Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'alni muqimas salati, ya Allah ka sa ni mai tsaye da sallah, wa min zurriyyati, da kuma daga cikin zuriyata ka sa su masu tsaye da sallah. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Allah ka karɓi addu'ata. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab, kuma ya Allah ka gafarta mani, ka gafarta wa mahaifana biyu, uwa da uba, ka kuma gafarta wa muminai ranar da hisabi zai tsaya. Fastajaba Allahu lahu fi zalika kullihi, sai kuma Allah ya karɓa masa wannan addu'a, duk abin da ya roƙa Allah ya bashi. Illa anna du'a'ahu li abihi innama kana an mau'idatin wa'adahu iyya, sai dai addu'ar da yawa mahaifinsa wanda ya yi ta ne akan alƙawalin da ya mashi, wanda Allah ya gaya mana cikin suratu Maryam lokacin da ya ma baban shi wa'azi, ya abati, ya abati, ya abati, yana ce ya kai mahaifina ka bauta ma Allah, ya kai mahaifina kada ka bauta ma shaidan, ya kai mahaifina kada ka biye ma shaidan, ya kai mahaifina ina hafaji maka tsoron azabar Allah. Yana ta mashi wa'azi, yana ta lurar da shi har mahaifinsa ya hushi, ya ce masa araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak wahjurni maliya. Yace ma ɗansa, ya ce ma Annabi Ibrahim, kai kake aibata gumaka na? In baka daina ba zan jijjefe ka, tafi ka bani wuri. To lokacin da baban shi ya ci masa mutunci, ya yi mashi fada dan ya mashi wa'azin bauta Allah, sai ce masa salamun alaik, ya mashi sallama cikin lumana, ya ce masa sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafarar ubangijina. To wannan alƙawali shine ya cika. A nan da zai addu'a sai ya haɗa da mahaifin shi, ya ce ya Allah ka gafarta wa mahaifana, ya ce ya Allah ka gafarta wa mahaifana. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Amma daga baya da ya gano mahaifinsa maƙiyin Allah ne, zai mutu kuma yana kafiri, shikenan sai raba gari da shi. Thumma qala ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ya ce wala tahsabanna Allah Ghafilan ila har zuwa cewar Allah wa afidatuhum hawa. Hada wa'idun shadidun lizzalimina. To sannan Allah ya faɗi abin da zai faru ga azzalumai. Makoma azzalumai ba ta da kyau. Don haka Allah ya ce kakka yi tsammanin azzalumai za su kuce ma Allah, za su buwayi Allah. Wa tasliyatan lil mazlumin. Kuma wa'annan ayoyi da muka ji bayan addu'a Annabi Ibrahim suna ban haƙuri ga waɗanda ake zalunta. Ya ƙulu ta'ala, Allah yana cewa wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kada ka taba zamanin Allah maraukani ne daga abin da azzalumai suke yi. Haithu amhalahum wa adarra alaihim al'arzaqu. Ganin cewa Allah madaukakin sarki ya masu talala, yana kuma ba su arziki. Wata rakahum yataqallabuna fil biladi aminina mutma'innina. Kuma Allah ya ba su suna kai kawo a cikin ƙasa, suna yawo duk inda suke so a cikin ƙasa. Falaisa fi hadha ma yadullu ala husni halihim. Wannan bai nuna kyawun halinsu, don kaga azalumi, kafiri, fasiki yana sheki ayashi, yana yadda ya ga dama, kuma ga arziki, ga wadata, ga jin daɗi, kaka yi tsammanin wato son Allah ne gare shi ko kusa. Fa inna Allah yumli lizzalimi wa yumhiluhu liyazdada ithman. Domin Allah madaukakin sarki yana yi wa azzalumi talala, hatta idza akhadahu lam yuflithu, har lokacin kama shi idan yayi ba zai kuce ma Allah ba. وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Haka damkar Allah take idan ya damƙi alƙarya wadda yake azaluma, kuma riƙon Allah mai raɗaɗi ne, mai tsanani ne. Wa zalimu hahuna, abin da ake nufi da azalumi a cikin wannan aya, yashmalu zulma fi ma bainal al'abd wa rabbi, ya ƙunshi zalunci da yake tsakanin bawa da Ubangiji. Duk lokacin da bawa ya saba ma Ubangijinsa, ya yi zalunci. Wa zulmuhu li ibadillah, haka duk lokacin da bawa ya zalunci bayan Allah, ya yi zalunci. To masu zalunci tsakaninsu da Ubangiji da masu zaluntar bayan Allah, dukkansu kaku yi tsammanin suna iya kuce ma Allah. Innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah yana yi masu jinkiri ne zuwa wani yini da idanu suke fitowa, ai la tatruf, har ya zama idanun ba su iya kyaftawa saboda tsoro, min shiddati ma tara min al-ahwal wa ma az'ajaha min al-qalaqi, saboda tsananin abin da suke gani na firgita da tashin hankali. Muhti'ina ay musri'ina ila ijabati ad-da'i hina yad'uhum ila al-huduri bayna yaday Allahi lil hisab. Suna kuma saurin karɓar kiran mai kira, domin bayan Allah ya tara mutane an tada su daga cikin kaburburan su, to za a kirawo su zuwa matsayar hisabi. To idan an kira su ku zo wajen hisabi, za ka gansu suna gaggawa. Shine ma'anar muhti'ina, lam tina'a lahum wala mahis, ba su isa su ki zuwa ba, ba su isa su karkace ma inda aka ce su je ba. La malja, ba wata mafaka. Muqni'i ru'usihim ay rafi'iha, sannan kuma bayan sun fiffito da idanunsu sun kuma daga kawunansu. Qad ghullat aydihim ila al-azqan, an daddaura hannuwansu zuwa ga wuyayensu. Fartafa'at lidhalika, dan haka kansu ya daga. Shi yasa Allah ya ce muqni'i ru'usihim, suna masu daga kawunansu, dan an tattaro hannuwansu An ɗaɗɗaure ga wuyayensu, don haka dole kansu ya ɗaga sama. La yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa, ai idanunsu ba su yi runtsawa saboda tsabar tsoro, kuma zukatansu babu komai a ciki, ai afidatuhum farighatun min qulubihim faqad sa'adat ila alhanajir, zukatansu sun cika da tsoro, ba komai a cikin sai tsoro. Lakinnaha mamlu'atun min kulli hammin wa ghammin wa huzunin wa qalaqin, zukatan suna cike da tsoro, shine ma'anar wa afidatuhum hawa, ba komai cikin zukatansu sai tsoro da firgita. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗi abin da zai kasance gobe kiyama, ya umarci annabi da ya tunatar da mu tashin alkiyama wanda muke magana akan shi nan, domin kowa ya shirya haɗuwar shi da Allah gobe kiyama.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Wa anzirhum wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab, ka tsoratar da mutane ranar da azaba za ta zo masu. Fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'i ar-rusul. Sai azzalumai su ce a wannan rana, rabbana ya Ubangijinmu, akhirna ila ajalin qaribin, ya Allah ka jinkirta mana zuwa wani lokaci, nujib da'awataka, sai mu karɓi da'awarka wadda manzanni suka zo da ita, wa nattabi'ir rusul, kuma mu bi manzanni. Sai Allah ya ce awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, ashe ba ku kasance ba can baya kun yi rantsuwa kun ce ba ku da gushewa, wato kun yi rantsuwa a duniya can baya kun ce ba za ku bar duniya ba, ai kun ga kun yi wannan rantsuwar. Wasakantum fi masakinin ladina zalamu anfusahum, kun kuma zauna a wuraren zaman waɗanda suka zalunci kansu. Wata bayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kuma kun gano yadda muka yi da su. Waɗanda suka gabace ku sun kafirce, mun halaka su, kun dawo kun zauna mazaunarsu, kuna da kuma labarin abin da ya faru ga na gabanku. Wa darabna lakum al-amthal, mun kuma buga muku misalai daban-daban don ku gane gaskiya, amma kuka ki. Wa qad makaru makarahum, sannan sun yi makirci irin nasu wanda suka iya. Wa inda Allahi makruhum, kuma makircin su yana wajen Allah, ya san duk abin da suka yi na makirci. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, duk da makircin su yana iya gusar da duwatsu daga inda suke, wanda wannan ya nuna makircin kafirai babba ne, har ya kai ga zai iya gusar da duwatsu daga inda suke saboda girman shi da kuma yadda suka shirya shi. Ya ƙulu ta'ala li nabihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa manzon Allah, wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azab, yi wa mutane gargaɗi ranar da azaba za ta zo musu.
Wato yi musu gargaɗi, gaya masu, tsoratar da su, tunatar da su akwai fa wata rana da za ta zo ta azabar Allah. Ai sif lahum tilkal hal, wato siffanta masu halin tashin alkiyama. Wa hazirhum min al'amal al-mujibati lil azab, ka kuma tsoratar da su yin aikin da zai sa Allah ya musu azaba don su shiga taitayinsu. Hina alladhi hina ya'ti min shiddatihi wa qalaqilihi yaqulu alladhina zalamu. Azaba da in ta zo, azzalumai za su dora cewa wanda suka yi zalunci bil kufri wat takdhibi wa anwa'il ma'asi, wanda suka yi zalunci da yin kafirci da ƙaryatar da manzanni da kuma ayyukan sabo, za su ɗora cewa nadimina alama fa'alu, suna masu nadama akan abubuwan da suka yi, sa'ilina lirraj'ati fi ghairi waqtiha, suna roƙon Allah a dawo da su duniya, wanda a lokacin ba wannan damar. Ta idan alkiyama ta tsaya ba damar a dawo duniya don a gyara. Amma duk da haka za su ɗora cewa rabbana akhirna ila ajalin qaribin, ya Allah ka jinkirta mana zuwa wani ɗan lokaci, ai ruddana ila duniya. Ma'anar wannan, ya Allah ka mai da mu duniya, fa inna qad absarna, domin yanzu kam mun ga tabbas, nujib da'awataka, domin mu koma mu karɓa kiranka. Wallahu yad'u ila daris salam, Allah yana kira zuwa gidan tsira. To ya Allah ba mu dama mu koma duniya domin mu karɓi da'awarka, wa nattabi'i rusul, mu kuma bi manzanni. Wa hadha kulluhu lil amali at-takhallus min al-azab al-alim. Sun yi wannan addu'a ne dan fatar su kuɓuta daga azabar Allah. Wa illa fahum kadhabatun fi hadha al-wa'd, amma sun san cewa ai ƙarya suka yi kuma ƙarya suke yi. Walau ruddu la'adu lima nuhu an, ko da an mai da su duniya za su sake komawa ga abin da suka yi. Wal hadha yuwabbihuhum wa yuqalu lahum, da haka Allah zai masu tsawa ya ce masu awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal, ashe can baya ba kun yi rantsuwa ba cewa ba ku da gushewa a duniya? A kun yi rantsuwa a duniya, kun ce ba za ku gushe a duniyar ba, an duniya wantiqal ila al-akhirah, kun yi rantsuwa kun ce ba za ku bar duniya ba, ba kuma za ku je lahira ba. Fa ha qad tabayyana lakum ji'tum hinstum histum fi ikisamikum. To yanzu gashi kun yi kafara, kafara ta kama ku, abin da kuka ce ba zai zo ba gashi ya zo. Kun ce ba ku barin duniya, ga ya kun baro ta. Kun ce ba lahira, ga ta kun gani idan kun ganta a fili. Wakadhabtum fi ma da'awtum, kun yi ƙarya cikin da'awarku. Walaysa amalukum qasirun fi dunya min ajli al-ayati al-bayyinat. Sannan ai ba wai kawai ƙaryatar da tashi alƙiyama ba, ba ƙaryatar da manzanni ba kadai, bal sakantum fi masakin allazina zalamu anfusahum, kun zauna a gidajen waɗanda suka zalunci kansu. Wata bayyana lakum kaifa fa'alna bihim, kun kuma san yadda muka yi da su, min anwa'il uqubat, na uqubobi da muka yi masu, wa kaifa ahalla Allahu bihim al-uqubat, da yadda Allah ya kama su ya halaka su da uquba. Hatta hina kadhabu bil ayatil bayyinat, lokacin da suka ƙaryatar da ayoyin Allah bayyanannu. Wa darabna lakum al-amsal, mun kuma buga muku misalai alwadihati allati la tad'u adna shakkin fil qalb, mun ba ku misalai ire-ire, wato misalai bayyanannu waɗanda za ku iya gane gaskiya. Illa azalatu falam tanfa fikum, amma misalan da muka baku ba su amfane ku ba.
Saboda kun kafirce ma Allah, kun ki bautar shi. Bal a'radtum wa dumtum ala batilikum, kun kauda kai, kun dore akan bannakku, hatta sara ma sara, har abin da ya faru akan ku ya faru. Wasiltum wa wasaltum ila hadha al-yawm alladhi la yanfa'u fihi i'tizaru man i'tazara bi batil. Yinin da uzurin mai uzuri bai amfani. Faqad makaru ai al-mukaththibuna lirrusul. Sannan su wa'annan da suka karyatar da annabawa suke so su bayar uzuri a ranar tashi alkiyama. Ai can baya sun shirya makirce makirce, makarahum irin makirce makircen su, allazi wasalat ilaihi iradatuhum wa qadiru alai, irin makirce makircen da suke iyawa. Sun ta makirce makirce ga addini, sun ta makirce makirce ga annabawa. Wa inda Allah makaruhum, kuma a wajen Allah makircin su yake. Ai huwa muhitun bihi ilman wa qudratan wa qad aada makruhum alaihim. Dan shi Allah ya san makirce makircen nasu, ya kuma mayan masu da makirce makircen nasu. Wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli. Dama makirci bai cin kowa sai kansa, sai masu su. Wa in kana makruhum litazula minhu aljibal, duk da makircin su babba ne, yana iya gusar da duwatsu. Ai wa qad kana makrul kuffari almukaththibina lirrusuli bil haqqi wa biman jaa bihi min azamihi liyazula aljibala arrasiyati bisababi. Makirce makircen su suna iya gusar da duwatsu saboda girman su. Ai makaru makaran kubbaran, sun yi babban makirci. La yaqdiru la yuqaddiru qadrahu, walakin Allah radda kaidahum fi nuhurihim. Amma Allah madauki sarki ya mayar da makirce makircen su a kansu. Wa yadkhulu fi hadha kullu man makara min al-mukhalifina lirrusul. Duk wanda ya taba makirci ga annabawa ya shiga cikin ma'anar wannan aya. Liyansura batilan, domin ya taimaki barna, au yubtila haqqan, ko ya bata gaskiya. Wal qasdu anna makarahum lam yughni anhum shay'a, ko makircin nasu bai amfane su da komai ba. Walam yadurru Allah shay'a, ba su cutar da Allah da komai ba. Wa innama darru anfusahum, sun cutar da kansu ne kawai, kansu suka cutar. Don haka Allah maɗauki sarki ya ci gaba da cewa
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أن.